Turƙashi. Yanzu yanzu rahotanni suka bayyana ƙonewa wata budurwa da ta yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin Sokoto cikin makarantar Shehu Shagari College of Education.
Ana magana wai an ce ba ƙone Kai da kanka.
Ni na kashe ta, ni na ƙone ta.
Na gode.
Ni na kashe ta.
Ya yi daidai. Allahu akbar, Allahu akbar.
Dole ne wasu abubuwan da ya kamata ku tura muna, ba wai an yi group ɗin ga don ture-ture abubuwan banza ba ne fa. An yi don pass you, in akwai test, in an bada assignment a tura, ba wai abubuwan banzan ga za ku ta tura muna ba. Manzon Allah ɗin me an zo an buro ba.
Ga abin da wannan makiya Allah ta
Ai ba Sokoto ake irin wannan shiga taka ba. Mu kashewa muka yi. Mu akan manzon Allah iya kan mu kashe.
A shirye muke gaba ɗaya jinin mu ya ƙare akan manzon Allah da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba wasa ba ne. Annabi ya wuce wasa. Annabi ya wuce kwatancen banza. Me amfani ku al'umma musulmi a yau idan har annabin ku za a zage shi, in za a ci mutuncin annabin ku, me amfanin ma duniya? Me amfanin rayuwar mu?
Akwai tsokaci da muke so mu yi game da hukunci da aka yanke wa wani daga cikin asararru na wannan jiha tamu, wanda ya maganar ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma har aka samu nasarar cafke shi, aka gabatar da shi gaban shari'a, kuma shari'a ta yi abin da ya dace a kansa, aka yanke masa hukuncin Allah da manzansa. Kuma wannan hukunci babu shakka ya faranta wa dukkan wani masoyin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a ko'ina yake. Duk wani wanda yake son manzo sallallahu alaihi wa sallama so na gaskiya, yake son wannan addini da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, yake farin ciki da alfahari da wannan addini, to yayi farin ciki da wannan hukunci da aka yanke. Wanda kuma yake akasin haka yayi bakin ciki. Duk wanda yake masoyi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai yi farin ciki yayin da ya ga cewa an yi abin da zai kare martabar manzo sallallahu alaihi wa sallama da martabar addininsa a ko'ina a koyaushe. Amma wanda yake babu ƙauna da soyayyar manzo sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsa, ballantana ƙauna da soyayyar addinin da ya zo da shi da sunnarsa da ya zo da ita, to babu shakka zai ji ba daɗi. To kuma haka Allah subhanahu wata'ala ya riga ya faɗa dangane da munafukan cikin wani al'umma. Duk wani abin da zai same ku mai daɗi mai kyau wanda za ku yi farin ciki ku muminai, to su kuma zai ɓata musu. Duk kuma wani abin da zai ɓata muku rai, su kuma zai faranta musu. Wannan sifa ce da Ubangiji subhanahu wataala ya daɗe da sifanta su da ita tun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da rai. In tusibkum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Allah subhanahu wataala ya ce in tusibkum hasanatun tasu'hum, duk sanda wani abu mai kyau, kyakkyawan abu ya same ku, to zai bakanta musu. Abinda za ku yi farin ciki, to su zai bakanta musu rai. Wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha, amma duk sanda wani abu zai same ku mara daɗi, to su kuma a lokacin ne za su nuna farin cikin su, za su goyi bayan wannan abu. Duk wani abin da zai zo ya bakanta wa muminai musulmi su ji ba daɗi, to su kuma daɗinsa za su ji, za su ba wa abin kariya, za su ce wani abu da aka yi daidai aka yi. Amma in abin da aka yi daidai ne ga musulmi, musulmi suka yi farin ciki, za su ce ba yi daidai ba. To ina ganin mu da muke karanta wannan Alkur'ani ko muka yi imani cewa maganar Allah ce, sau haka ba za mu yi ta mamaki idan aka samu cikin al'umma waɗanda za su yi baƙin ciki da irin wannan, su ce ba a yi adalci ba, ko an yi tsatsauran hukunci, ko an shakake ta haƙƙin ɗan adam, ko me yasa aka yi Wannan hukunci a lokaci kuma kaza ba a yi ba, duk ba za mu yi mamakin wannan ba, saboda in tusibkum hasanatun tasuhum, za su ji ba daɗi. Kuma mu abinda Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ya riga ya san zukatan waɗannan mutane, babu Allah babu manzo sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsu. Abinda ya dace mu kai mu yi watsi da su, mu yi musu wa'azi, mu faɗa musu gaskiya, amma kada wannan ya dame mu. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a. In kuka yi haƙuri, kuka yi juriya, kuka kiyaye dokokin Allah, to kaidun su ba zai cutar da ku komai ba. Allah subhanahu wata'ala yana kewaye da abin da suke aikatawa da iliminsa. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Allah ce daman ya san abin da yake cikin zukatan waɗannan mutane, sai haka ka watsar da su, fa'arid anhum, kai watsi da su, kada su ɗaga maka hankali, kai dai ka ci gaba da faɗa wa mutane gaskiya, su ma kuma ka gaya musu magana ta gaskiya wacce za ta ratsa cikinsu. Saboda haka muna ƙara jinjina ga shi wannan alƙali da Allah subhanahu wataala ya bashi sabati a irin wannan lokaci da ake kawo wa musulunci hari ta ko'ina. Allah ya bashi sabati, ya yi abin da ya dace ko abin da ya wajaba a kansa a matsayinsa na alƙali da aka kawo masa wata shari'a wacce ga hukuncin Allah ƙarara a kanta. Saboda haka shi dai ya sauke nauyin da yake kansa, kuma muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara masa sabati, ya kinsa masa daidai a cikin al'amuransa gaba ɗaya. A saura kuma dangane da zartar da shi wannan hukunci, kuma wannan ya rage waɗanda abin yake hannunsu, in su ma za su yi abin da za su ceci kansu gaban Allah subhanahu wataala, shi kenan sai su yi. Idan kuma ba su yi ba, to muminai dai sun yi nasu, sannan shi wannan alƙali da aka kai wannan hukunci gabansa ya yi nasa. Saboda haka in sauran abu ba a hannunmu yake ba, baya hannunmu, baya hannun alƙali, yana hannun waɗanda haƙƙin zartar da hukuncin yake a kansa. Mu dai mun yi murna, mun ji daɗi, kuma wannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa har yanzu al'ummarmu tana nan da ranta. Soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunnarsa da addininsa yana nan a cikin zukata, duk da irin hare-hare da ake ta kawowa ta ko'ina na ga cewa an cire wa mutane san addininsu, an cire musu ƙaunar musulunci, an cire musu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga zuciyarsu, an sa musu ƙaunar maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke ƙaryata manzon Allah din, an sa musu ƙaunar su cewa su ne mutane, su suka san gaskiya, su suke adalci. To duk da haka kuma aka samu irin wannan tana yana faruwa, to abin ayi wa Allah subhanahu wataala godiya ne akai. Haka muna ƙara godiya.
A wannan munasaba, kun san abin da ya faru wannan mako, an yi hukunci akan waɗanda suka yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da hukuncin kisa a bisa doka wadda ta zo, wadda wannan doka ta dace da dokar addinin musulunci, ita ce dokar shari'a, kundin laifuffuka na shari'ar musulunci na jihar Kano na shekara ta 2000. Daga cikin abin da wannan kundi ya tanada, duk wanda ya ɓatanci da zagi da aibatawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hukuncinsa a kashe shi. An yi wannan hukunci, wannan alkali da ya wannan hukunci, Allah ya ƙara masa katari, Allah ya ƙara masa gamon katar, domin wannan shine abin da yake wajibin alƙalai. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yadhilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Allah ya sanya shi a cikin magadan Annabi Dawud, magadan annabawa masu hukunci da gaskiya, wanda suka san gaskiya suke hukunci da ita. Waɗansu kuma waɗanda suke fafutukar cewa neman musu ‘yanci suke yi, to su sani cewa dalilin alkawarin zaman mu lafiya a wannan ƙasar shine za a kiyaye martabar addinin kowa. Daga cikin kiyaye martabar addini shine a tsare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya keta martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da haƙƙin alkawarin zaman lafiya tare da musulmi. Sai dai musulmi ba za su ɗauki doka a hannunsu ba, za su jira kamar yadda aka yi a wannan, aka mayar da al'amarin wajen shari'a. To kuma a ga an yi hukuncin, to kuma ana tsaya a sa ido a ga kan cewa an zartar da wannan hukuncin. Domin kamar yadda Allah ta'ala ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, da'ifa ɓangare daga mu'minai ya zamanto sun halarci sun ga azabar domin su san cewar Wanda duk yayi abin da yake zai tozarta iyakokin Allah da na manzansa sallallahu alaihi wasallam, wannan shine makomarsa. Kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ginshiƙin imani ne. Allah madaukakin sarki ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ai imani da shi, a girmama al'amarinsa, a ji nauyinsa a zuci. Jin nauyinsa a zuci mabudin samun taimakon Allah ne. Ka duba Hassan ibn Thabit, waɗanda suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zambo, ya tashi ya kara Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi dhaka aljaza'u, hajauta Muhammadan barran hanifa rasulullahi shimatuhu alwafa'u, fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Da yayi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ci gaba da ba da kariya ga Allah da manzansa, mala'ika Jibril yana tare da kai. To abin da ake so masu fafutukar neman yanci da suke so a bama waɗannan kariya shine wato mu tozarta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu tozarta mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine hukuncinsa. Kuma abin da za mu nema kenan da dukkan abin da muka mallaka na basira da iko da kuma kira ga hukuma da kira ga shari'a kan a tabbatar an zartar da wannan hukunci. Kuma waɗanda suke wannan fafutukan neman ba da kariya su sani fa cewar wannan matsala ce ta zaman lafiya. Wannan matsala ce ta zaman lafiya. Idan mutum za a ƙyale kowa ya rinka zagin uban kowa, ya za a zauna lafiya? To musulmi, zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi tsanani bisa a zagi iyayenmu. Shi yasa Hassan ibn Thabit ya ce da ni da ubana da mutuncina ga baki ɗaya garkuwa ne ga kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai cewa suke yi fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, mahaifina da mahaifiyata sun zamanto fidda'u gare ka, mu miƙa su don kai ka tsira. To idan zagin iyayenmu zai zamanto sanadiyar rashin zaman lafiya, to zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban sanadi na rashin zaman lafiya. Don haka jami'an tsaro duk wanda suka ji yayi wannan, to ba da yana daga cikin abin da zai kawo zaman lafiya su tabbatar sun kama shi tun dan kashi a hannun shari'a, kamar yadda suka yi a wannan. Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suke ƙoƙarin fafutukan neman wato wai a ɗaukaka shari'a a ƙwato musu ‘yancinsu, ta ya za ka ƙwato ‘yancin abin da yake zai zo ya raba ka da Allah? Domin daga cikinsu akwai waɗansu wanda suke musulmi ne, saboda jahilci suke wannan. To ku sani duk wanda zai ba da kariya, duk wanda zai ba da kariya ga wanda yake keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan abin zai raba shi da imaninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da Madina, man ahdatha fiha hadathan aw awa muhdithan fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in la yaqbalu Allahu minhu sirfan wala adla. Duk wanda ya kirkiri wani mummunan aiki ko ya ba da kariya ga mai kirkirar mummunan aiki fararre na bid'a, to la'anar Allah ta tabbata a gare shi, da la'anar mutane, da la'anar mala'iku, da la'anar mutane baki ɗaya. Allah ba zai karɓi wani aikin nafila ko na farilla daga gare shi ba. Saboda haka ahir kada makiya addinin Allah su zo su tunzura ku domin 'yan neman 'yan daloli da za su baku da sunan cewa kun kafa NGO, ku ce za ku tashi wai ku nemi ba da kariya, ku nema ma mujirimi 'yanci, bayan abin da yake zai tsarkake al'ummarmu shine a aiwatar da hukuncin Allah akan irin wannan. Lokacin da mutanen Annabi Musa, maƙiyin Allah ya yaudare su, Bil'amu ɗan Ba'ura, ya sa su suka saba ma Allah, Allah ya saukan musu da annoba, ya saukan musu da kwalara a wuni ɗaya, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata, mutane sama da 70,000 suka mutu a cikin rundunar mayaƙan Annabi Musa. Sai da aka samo wanda ya yi wannan laifi, aka zartar da hukuncin Allah a kansa, sannan Allah ya dakatar, ya ɗauke wannan annoba. Shi yasa ake cewa haddi ɗaya da za a zartar a bayan ƙasa ya fi alhairi ga ƙasar bisa ruwan shekara 40.
Albarkar tsaida iyaka, tsaida zartar da hukuncin Allah ya fi albarka a duniya bisa a yi mana ruwan shekara 40. Mun san dukkan rayuwar al'umma ta rataye da saukar ruwa ne. To albarkar da Allah yake saukarwa sakamakon zartar da hukuncin Allah ya fi albarkar da take sauka sakamakon ruwa da za a yi na shekara 40 a bayan ƙasa. Saboda haka kada a yi sake da zartar da hukuncin Allah yayin da ya tabbata. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin waɗanda suke gaskata imaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen soyayya ta haƙiƙa gare shi da ba da kariya a gare shi. Kuma kamar yadda ya wajaba a ya zartar da wannan, haka zalika masu sakin baki akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma kundin doka yayi tanadin horo mai tsanani a kansu. An samu wani mutum a zamanin Umar ibn Abdul Aziz ya zagi Sayyidina Usman, ya masa bulala 10, ya sake zaginsa ya masa bulala 10. Dan tsaurin zuciya ya ci gaba da yi har sai da aka yi masa bulala 70, sannan ya daina. Ya ce da ka ƙara da haka ba zan daina ba, in wayin utum udna. To saboda haka wannan ma ya kamata jami'an tsaro su sa ido a wannan. Yana daga cikin sanadiyar rashin zaman lafiya, sakin baki akan a ƙyale mutane suna sakin baki akan waɗanda yake an tabbatar da alfarmarsu, an tabbatar da matsayinsu, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matansa da iyalansa. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.